A hali yanzu muna wannan kemis mai suna Idris Islamic Health Center, Islamic Center, wadda ke bakin kasuwa a cikin garin Gusau, inda muke tare da
Center. Malam Abdulkarim Idris.
Na'am. Malam Abdulkarim Idris, ga mu a wannan katafaren shago naka wanda ake sai da kayayyaki na magungunan Islamic. Wannan shago da mi ya kunsa?
A wannan shago gaskiya aka ce alissa, sai dai alissa kaɗan daga cikin abubuwan da ya kunsa. Na abubuwan da kunsa suna da yawa. Akwai na farko dai akwai habbatu sauda, zuma, zaitun, su Lipton na waje, irin kamfanin Himani, ruwan Zamzam, da dai sauran kayayyaki a taƙaice. Akwai ma wani magani wanda ake ce P1 Miracle, wanda ke maganin ciwon baya, ciwon ƙashi, arthritis da sauransu.
Na'am, dama ina son in zo nan gun wurin. Kamar a taƙaice magunguna na mi da mi kuke sayarwa a wannan shago?
Magungunan da muke taimaka ma al'umma suna da dama. Na farko dai akwai ɓangaren olsa, hawan jini, shafa aljannu, da shuga, ƙoda da saifa da raunin mazakuta da dai sauransu.
Idan masu saye suka zo, a ina ne mazaunin ku yake kuma a ina za a same ku?
A mazauninmu yana nan bakin tsohuwar kasuwa, titin Kantin Sauƙi ko kuma Bungudu Road. Shago number 7 za a ga Idris Islamic Health Care Center a nan gidan su Alhaji Sani Zango.
Ok, Sani Zango.
Sani na Zango.
Na Zango.
No, masha Allah.
Number waya.
Number waya 08069678075.
To irin harkar taimakon, kamar kasan so da yawa akwai mutanen da suke fama da irin shafa aljannu tsakanin maza da mata. Shin akwai wani taimako da kuke bayarwa a wannan katafaren Herbal Chemist da yake gudana a halin yanzu?
Wannan muna taimaka ma al'umman musulmi da ma waɗanda ba su ba, ɓangaren abin da ya shafa aljannu ko sihiri ko kuma maita da dai sauransu. Irin waɗannan abubuwa su muke taimaka ma. Ɓangaren kuma rashin lafiya na riga na yi bayani, su ulcer, diabetes, sugar da dai sauransu, duk muna taimaka insha Allah.
To ya farashin yake, akwai sauƙi koko?
Akwai sauƙi ƙwarai kuwa, kuma ya danganta daga nau'in irin ciwon da mutum ya zo da shi. Akwai ƙwarorin magani da za mu bayar ɗaya ko biyu, mutum ya saya akan farashi mai sauƙi yadda ake saida ma kowa. Ya saya ya dogara ga Allah, Allah ya warkar da shi. Akwai kuma wanda idan ya daɗe da ciwon, akwai haɗe-haɗe da muka yi irin su zuma da zaitun da waɗansu magunguna na musulunci, ya sha kuma ya dogara ga Allah, Allah maɗaukakin sarki ya warkar da shi bi iznillah.
Bisa ga ci gaban da wannan shago ya samu, mun ji ana ƙoƙarin buɗe wani branch.
Bi iznillah.
To idan masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu suna son su je wancan, kila maybe ya fi kusa a unguwoyin da suke, a ina wannan shago yake? Dan masu kallon mu sauraron mu a faɗa masu, dan da sun tashi za su iya zuwa nan a nan tsohuwar kasuwa ko kuma su garzaya a can.
To wannan shago da muke son buɗe insha Allah ba nesa yake ba. Yana nan hannun riga da babban kantin Sauƙi, nan kusa da shi ne, kuma a nan wannan area ta ɗan dutsen bakin kasuwa, titin Kantin Sauƙi insha Allah.
To muna godiya bisa ga lokacinka da ka bamu kuma muka ziyarto wannan katafaren kamfani inda ake gudanar da bada taimako na magani na addinin musulunci ga bisa ga sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kawo kasuwa. Kuma masu kallon mu da sauraron mu, a halin yanzu muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da shugaban wannan kamfani kuma wannan shago. Kuma kun ji irin bayanan da aka yi, akwai magunguna dai duk ba maganin da gwargwaron da babu, tunda Allah bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da magani. To idan insha Allah idan kuka zo za ku iya ƙara samun bayani fiye da wanda kuka saurara. Muna godiya kasancewa tare da mu.